Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a labaran Eagle 24. Da farko ga muhimman kanun labaran. 'Yan bindiga sun sake yin awon gaba da mataimakin shugaban makarantar sakandare. Shugaba Muhammadu Buhari ya taya Sarkin Musulmi murnar cika shekara 15 a kan gadon sarauta. Mutane 20 aka tabbatar da sun rasa rayukansu a benen da ya rushe a jihar Legas. Dirar mikiyar gidan Mary Odili yunkuri ne na halakata. Daga ƙetare kuwa, Saudiya za ta ƙaddamar da layin dogo da zai je Maka daga Jidda a cikin mintuna 5. Daga ɓangaren labaran wasanni, Ronaldo ya ceto Manchester United a wasan da suka yi 2-2. Yau dai muna 27 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman Nagado, ga cikakkun labaran. An sace mataimakin shugaban ƙaramar sakandaren JSS Yebu da ke yankin Kwali a Abuja mai suna Muhammad Nuhu. Al'amarin da ya faru ne a daren ranar Asabar. Wani malami da ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana cewa 'yan bindigar sun zo da muggan makamai, inda suka kai hari gidajen ma'aikatan makaranta. Malamin ya bayyana cewa 'yan bindigar sun ɗaure masu gadin da ke kula da gidajen, inda wasu daga cikin 'yan bindigar suka zagaye gidajen, wasu kuma suka haura cikin gidan suka kuma gudu da mataimakin shugaban makarantar. Wasu daga cikin malaman da ke cikin gidajen sun kasa fitowa saboda harbe-harben da aka yi a daidai lokacin. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa shugabar ƙungiyar malamai ta ƙasa reshen birnin tarayya, Comrade Stephen Nabayi, ya tabbatar da faruwar al'amarin. Ya bayyana cewa al'amarin ya faru kwanaki kaɗan baya da aka sace limamin babban masallaci Yagboji Abubakar Bidako. Jaridar Daily Trust ta tuntuɓi jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Najeriya shiyar Abuja, DSP Ade Josephine, inda ta bayyana cewa tana taro. Ta kuma yi alkawarin kira bayan ta gama, amma kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoto bata samu damar kiran mu ba, a cewar jaridar Daily Trust. A nan kuma, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku murnar cika shekara 15 a kan gadon sarauta. Shugaban, cikin sanarwa da Malam Garba Shehu ya fitar, ya bayyana sarkin a matsayin mai gina zaman lafiya da jajircewa ga aikinsa, kuma shugaban da ya sadaukar da rayuwarsa wajen kyautata rayuwar al'umma. Shugaba Buhari ya yi wa Sarkin Musulmi fatan samun wasu shekaru masu yawa kan matsayinsa, tare da ci gaba da aikin tabbatar da zaman lafiya tsakanin addinai da ƙabilu a sassan Najeriya. Mai alfarma Sarkin Musulmai dai ya cika shekara 15 a kan karagar mulkin ne a jiya Talata, 2 ga watan Nuwamba. Ya dai zama sarkin ne a shekarar 2006 biyo bayan haɗarin jirgin sama da ya ritsa da yayansa Sultan Muhammadu Maccido a ranar 29 ga watan Oktoban shekarar ta 2006. Sultan Sa'ad na uku ya zamo sarkin musulmi mai ilimin addini da na zamani wanda ya kawo sauye-sauye na ci gaba sosai a mulkinsa. Hukumar agajin gaggawa ta NEMA ta ce adadin mutanen da suka mutu a benen da ya ruguje a Ikoyi, Lagos ya ƙaru, inda yanzu suka kai mutum 20. A ranar Litinin ne dai dogon benen mai hawa 22 ya rushe a unguwar Ikoyi a Lagos, kudu maso yammacin Najeriya. Hukumomin Lagos sun ce an ciro ƙarin gawar mutum 14 da suka mutu, kuma ana tunanin adadin zai iya ƙaruwa. An kuma yi nasarar ceto mutum tara a raye daga ginin, waɗanda ake kula da su a asibiti. Gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu ya dakatar da shugaban hukumar kula da gidaje ta jihar, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da bincike domin gano dalilin rushewar ginin. Kotun Kolin Najeriya ta bayyana samaman da aka kai wa ɗaya daga cikin manyan alƙalanta Mary Odili a ranar Juma'a a matsayin wata manufa ta yunƙurin halakata ko kuma yi mata lahani. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran gudanarwar Kotun Koli Festus Akande ya fitar Ta danganta farmakin da manufar yaƙi da halaka ta, yana mai cewa wasu ɗauke da makamai da ake tunanin jami'an tsaro ne daga hukumomin gwamnati daban-daban, waɗanda da alama sun zo ne da nufin kashe wadda suke nema da sunan samun sammacin gudanar da bincike da ba shi da tushe. A ranar Juma'a ne wasu jami'an tsaro suka yi wa gidan Mary Odili, matar Peter Odili, tsohon gwamnan jihar Rivers, dirar mikiya a Abuja, babban birnin Najeriya. Sanarwar ta ce, "Mun yi matuƙar baƙin ciki da mamakin wannan rashin wayewa da abin kunya da aka yi kan ma'aikaciyar shari'a da bata ji ba kuma bata gani ba, wadda ta shafe shekaru da dama na rayuwarta tana yi wa ƙasar ta hidima." Hukumar EFCC da DSS da ministan shari'a dukkaninsu sun nesanta kansu daga kai samame gidan mai shari'ar bayan ta yi Allah wadai. Kotun Ƙolin ta danganta farmakin da irin wanda ta ce jami'an tsaron farin kaya sun taɓa kaiwa gidajen wasu alƙalai, ciki har da nata guda biyu a Abuja a shekarar 2016. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, wata jarida mai suna Lisa, wato Life in Saudi Arabia, ta rawaito cewa Saudiya za ta ƙaddamar da kimiyyar Hyperloop, wadda za ta sada garuruwan Neom da Red Sea da Jidda da Makka da Riyadh, Kuwait, Abu Dhabi da Dubai da kuma Muscat a cikin gaggawa. Ana sa ran sabuwar kimiyyar layin dogon dai za ta dinga safarar mutane daga Jidda zuwa Makka a cikin mintuna 5, sai kuma Riyadh zuwa Jidda a cikin mintuna 46, sannan sai Riyadh zuwa Dubai a cikin mintoci 51. Ana ganin wannan kimiyyar wata hanya ce mafi hanzari sama da samfurin jirgin sama, domin babu wata hanya da mutum zai isa zuwa filin tashi da saukar jiragen sama a cikin awanni 3 kafin tashin mutum. Ana kuma tsammanin adadin saurin Hyperloop ɗin zai kai kimanin kilomita 1,250 a cikin awa ɗaya, wanda hakan na nufin zai fi sauƙi da sauri fiye da sufurin jiragen sama. Daga ɓangaren labarin wasanni, Ronaldo ya ceto Manchester United a wasan da suka yi canjaras 2-2 da Atalanta a gasar zakarun Turai ranar Talata. Wannan dai shine karo na uku da Cristiano Ronaldo ke ceto Manchester United a irin wannan yanayi a makare a wasanni huɗu na gasar zakarun Turai. Ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallaye a gasar ya burge ƙungiyar da magoya baya wajen rama ƙwallon ƙarshe a dab da tashi daga wasa, tare da taimakawa ƙungiyar ci gaba da kasancewa saman teburin rukunin F. A nan kuma Robert Lewandowski ya doki wasansa na 100 cur a gasar zakarun Turai, tare da cin ƙwallo uku da ake kira hat-trick a wasan ƙungiyar da Bayern Munich ta lallasa Benfica a ci 5-2 a daren Talata, tare da ɗarewa zagayen 'yan 16 na gasar Champions League. Lewandowski da Gnabry da Sane ne suka sanya wa Bayern ƙwallaye a filin wasa na Allianz Arena, yayin da Morato da Darwin Nunez suka ci wa Benfica ƙwallaye biyu. A wani labarin kuma, kun ji cewa Ansu Fati ne ya kai Barcelona zuwa matsayi na biyu a teburin rukunin E na gasar zakarun Turai bayan da suka doke Dynamo Kiev da ƙwallo ɗaya a wasan da suka fafata a ranar Talata. Nasarar Barcelona ta daren Talata ita ce ta farko a waje a wannan kakar tare da zarce Benfica, wadda ta sha kashi a hannun Bayern da ci 5-2. Sai dai Barcelona na fuskantar rashin ɗan wasanta da Argentina Aguero, wanda zai yi jinyar kusan watanni 3 saboda ciwon zuciya da yake fama bayan ficewarsa a fili yayin wasan La Liga. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Eagle 24. A madadin shugaban wannan gida Alhaji Abbas Yakasai da shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, sai wa mai haɗa hoto Ahmad AY Daneji da kuma ni Maryam Usman Nagado da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.